بسم الله الرحمن الرحيم.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan mareci na Juma'a, 7 ga watan 1, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 8 miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, mun shiga sabon shekara, fatar alkhairin da ke ciki Allah ya sada mu da shi. A bala'uka waɗanda suke cikin wannan shekara, ya Allah ka kare mu, ya Allah. Allah ka albarkace mu da wannan rayuwa. Allah ka sa muna albarka a wannan shekara, ya Ubangiji. Allah ka taimaki addininka. Allah, wannan zaɓuɓɓuka da suke dun faro mu, ya Allah ka sa a yi su lafiya a wanye lafiya. Allah ka yi mana zaɓi da zaɓinka, ya Ubangiji. Wannan tashin tashina da ake na tashin hankali a wannan ƙasa da 'yan kidnappers da Boko Haram da wani iri, ya rabbal alamina, Allah ka fi su, Allah ka muna maganin su. Allah ka taimake mu. Allah, matsala ta talauci, Allah ka yaye muna a wannan ƙasa, ya Ubangiji. A ‘yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniyya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Muna fasali na kusa ga ƙarshe a babi na 13 wanda ke magana akan jizya da haraji. A satin da ya gabata mun yi karatu game da abin da ya shafi biya, shin wai waye magana ta zo har ana magana cewa a haya ta ƙasa ko abin da ake ce mata tenement rate, wa zai biya? Muka ce a musulunci mai gidan shi zai biya. A yanzu nake gaya min cewa a tsari na doka ta mu ta Najeriya ɗan haya shi zai biya, ba mai gida ba. To wannan dai duka policies ne da dokoki based on agreement yadda aka yi. Kamar da muka sha faɗa, su dokoki ana duba a maslaha da adalci wajen gindaya su. Akwai abubuwa da tsari na tafiyar da mulki wanda mafi yawansu ijtihadi ne. A tsayawa ne ake yi a duba abin da fi dacewa da Ƙur'ani da sunna na ginshiƙi na adalci, a duba kowane ɓangare a yi mashi adalci. To mun yi karatu ƙwarai da gaske a wannan babi. Yau za mu tashi babi na ko kuma shafi na 201, shafi na 201 a can paragraph na ƙarshe ko layi na ƙarshe ma a shafi na 201. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malai ce wa amilul kharaji yu'tabar fi sihhati wilayatihi al-hurriya wal amanatu wal kifaya. Thumma yakhtalifu haluhu bi ikhtilafi wilayatihi. Fa in tawalla wada al-kharaji u'tubira fihi an yakuna faqihan min ahli al-ijtihadi. Wa in waliya jibayat al-kharaji sahhat wilayatuhu wa in lam yakun faqihan mujtahida.
Malam ya ce to bayan wannan sai sa'i wanda ke ba da zakka, wanda ke karɓo zakka, su ne wal'amiluna alaiha. To sunan ba na zakka ba ne, na haraji ne. Can na zakka mun ji ko su requirement da ake nema da qualities da ake nema na wanda zai yi wannan aiki. To shi ma wanda zai karɓi haraji, Malam ya ce za ana kula da ingancin shugabancin da aka bashi, aikin da aka bashi. Na farko ya kasance ɗa, ɗa ba bawa ba. Jama'a, ko da yaushe zaka ji ana magana ɗa, ɗa, wato wanda yake free ba slave ba. Saboda duk wanda ya zama bawa, ko a dokokinmu na zamani, a bai da wasu abu da ake kira legal capacity. Wasu waton yana da limitation waɗanda suke hana shi a yi mu'amala da shi, saboda duk mu'amalar da ka yi da shi zai kasance ta mai gidan shi ce. Don haka idan ka yi mu'amala da shi, za a zo sai an kai ƙarshe ko sai dan maka wani abu ya zama ba nashi ba ne, na mai gidan shi ne, saboda da shi da dukiyar shi duk ta mai gidan shi ce. Sai fa in ya mashi izini na shi mu'amala. To nan aka ce dole ya kasance ɗa. Sannan wal amanatu, da amana. Wannan shine ƙashin bayan duk wani aiki da za a baka. Ku duba annabawan Allah, wani annabi da yake cewa inni hafizun alim, inni hafizun amin, Hafiz al-amin. Duk mulkin da za a baka, duk wata trust da za a baka, dole ya kasance kai wanda za a bayar kana da aminci, kana da amana. Saboda idan babu amana komai zai tarci. Rashin amana ita ke sa corruption. Rashin amana shi zai sa ka ɗaukaka wani ɗan uwanka ko yayanka ko surukinka fiye da wanda ya cincinta. Rashin amana zai sa ka ba wani ɓangare da ba su cincinta ba saboda son kai da son rai. Wannan abubuwa da yawa sun dabaibaye mu. Don haka cikin ginshiƙi na farko na ba mutum mulki ya kasance amintacce. In aka duba mutum bai da aminci, to ba za a bashi ba. Sannan jama'a, a musulunci idan aka ce amana, akwai wasu qualities waɗanda suke tare da ita. Yanzu fasiki ba a considering ɗin shi amintacce a musulunci. Fasiki, mai ƙarya, mai caca, mazinaci, duk wanda ka sana aikata kaba'ira ga musulunci ba amintacce ba ne. Kaba'irar zunubi kuma sun kai wajen 70 kamar da Imam Al-Hafiz ya kawo su a cikin Kitabul Kaba'ir. Wajen 70 da ‘yan kai. Ƙarya tana ciki. Maƙaryaci ba a amince mashi, ba amini ba ne. Rashin riƙon amana, zamba tana cikin ɗaya daga cikin siffofi guda uku wanda yake da su ana kula da cewa munafikin Allah ne. Idza hadasa kazaba, idan ya magana ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawali ya saba, wa idza tumina khana, idan aka amince mashi yayi yaudara. Yana cikin ɗaya daga cikin shika-shikan munafunci guda uku. To mutum ya kasance amintacce, wal kifaya, tsayuwa. Nan kuf cincinta ta aiki. Duk wanda za a aikin da za a baka, bayan kana da amana, sannan bayan kai halattaccen ɗa kake, to aikin duk da za a baka ya zama ka cincince shi, kana iya yin shi. Kada ya zan ga mutum amintacce, mutumin kirki, salihi, amma a ɗauki ƙila inda ake buƙatar wani professional a kai shi a wurin, sai a kai shi wanda bai cancanta ba. Misali a ce irin Central Bank, wannan babu wanda ke shakku. Misali a samu wani ba wanda ke shakku akan mutumin kirki ne, amintacce ne, amma bai da alaƙa da karanta wani ilimi wanda yake da dangantaka ta kusa ko ta nesa ga economy ko mi da sauransu, sai a ce a bashi manajan banki. Wannan ba a yi daidai ba.
Shine kifaya, duk abin da za a baka ya zama ka cincince shi, kana da masaniya a kan shi. Dan shi ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a sahabban shi ma yana da masaniyar wane in ana magana gado, to ya san Mu'azu ya fi kowa ya abin nan. In ana magana halal da haram, ya san wane ne. In ana magana amana, dukkan sahabban Annabi amintattu ne. Amma Annabi ya ce wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Don haka duk wanda za a ba ya zama ya cincinta, ya ƙware da wannan abin da aka bashi. Muna jin wannan? Ya ce to idan aka kula da wa'annan ƙa'idodin, summa yakhtalifu haluhu, halin mutumin ya saba bi ikhtilafi wilayatihi, wani irin shugabanci aka bashi. Idan ya kasance fa in tawalla wada al-kharaj utibira fihi an yakuna faqihan min ahli al-ijtihadi. Idan aka bashi wuƙa da nama, shi zai tsaya ya duba wane ya cincinci haraji ko bai cincinci haraji ba, nawa ne za a fitar mashi da haraji, nawa ne abin nan. To malam ya ce sai ya kasance cikin malamai waɗanda suke da wannan ilimi. Amma wa in waliya jibayatul haraji sahhat wilayatuhu, in kawai collection aka saka shi, to nan ya halatta a bashi wannan aiki wa in lam yakun faqihan mujtahida, ko da ba malami ba ne, ko da bai san wani abu ba. Yanzu jama'a, revenue collectors waɗanda za su je su anshi haraji abin nan, dole sai sun san harkar revenue? Ai ina ganin babu buƙatar wani dogon ilimi. Wasu ma sukan je ren ne misali, waɗanda za su je wannan shago su karɓa ga abin nan naka, ɗan wanda misali. Amma wanda shi ake ce ma me a nan Chief Revenue Officer na Najeriya, su ne yan FIRS ko? Me shugabansu? Chairman ne ko? To kaga chairman na revenue ko revenue mobilization, su me suke su revenue mobilization? Eh? Na farko shi ake nufi nan. To dole sai yana da wannan ilimi. Amma wanda kawai za a aika su su je, an san gashi ga abin da za ka ba da, ba buƙatar sai ya abin nan. Kun gane ko jama'a ko? To har yanzu dai yana ƙarfafa magana ta cewa duk aikin da za a baka ka shigo ciki ka ce kaza a yi kaza a yi kaza, to dole sai ka san wannan. Kai za ka accessing, za mu ga idan aka zo wajen magana ta accessing, kai za ka accessing ga abin da ya kamata a ba da wannan, wanda suke wuri kaza ya kamata ka su ba da kaza. To dole sai ka san wannan. To nan Malam ya yi magana ne game da wanda zai je ya karɓo da wanda zai sanya harajin da za a ba da. Malam ya ce wa rizqu amilul haraji, sai ya shiga wata magana ta biyu. Arziki waton salary na wanda ke karɓa haraji, fi malil haraj, cikin kuɗin haraji za a fitar da shi. Kama anna rizqa amilus sadaqati fi malis sadaqa, kamar kuɗin zakka wanda ake biya masu karɓar zakka, ko su a cikin kuɗin zakka ake fitar musu, su ne wal amiluna alaiha ko wal amilina alaiha ko wal mu'allafati qulubihim wa fi riqabi. To don haka ko su masu karɓar haraji, cikin kuɗin nan da suke karɓowa ciki ake biyan su. Wannan yana da hikima ƙwarar gaske. In aka ce generally cikin kuɗin treasury na gwamnati za a biya su, wani lokaci mutum zai zama bai da kishi. Amma in ya zama ana biyan ka, kila ma kana da ɗan wani additional advantage idan ka karɓo bayan harajin ku ana ba ku wani target, to kaga da wahala mutum ya yi son rai a ciki, zai iyakacin ƙoƙari gwargwado ya kwatanta adalci da adalci ɗin da yake da shi, ya ga cewa an biya haraji ɗin. To malam ya ce cikin kuɗin haraji za a biyan shi, ba cikin kuɗin baitul mali na gwamnati ba. Duk da cewa a ma'aikacin gwamnati ne, ya kamata a biya cikin kuɗin baitul mali, amma dai a musulunci direct abin da ya fi shi ne a biya shi cikin kuɗin haraji, saboda ya fi alaƙa da su fiye da general kuɗi na hukuma.
Rizqa amil sadaqati fi mali sadaqa min sahamil amilina wa kazalika ujurul masahi. Yace nan haka nan lada ko kuma mu ce salary, albashi na waɗanda suke fitar da iyakoki na ƙasa. Mun gane ko jama'a ko? Kun san ana magana ne na haraji, wannan ƙasa wa yake da ita, wa yake da ita, abin nan ya ce to ko su duka cikin wannan kuɗin za a biya na haraji. Yanzu waɗanda suke yin survey su ne masah. A ce ga iyakacin filin mutum, ga iyakacin filin mutum, ko su cikin wannan kuɗin za a biya su. Na. Wa amma ujratul qassami faqad ikhtalafa al-fuqaha fiha. فذهب الشافعي رحمه الله إلى أجور قسام العشر والخراج معا في حق الذي استوفاه السلطان منهما. وقال أبو حنيفة أجور من يقسم قلة العشر وقلة الخراج وسط من أصل الكيل. وقال سفيان الثوري أجور الخراج على السلطان وأجور العشر على أهل الأرض. وقال مالك أجور العشر على صاحب الأرض وأجور الخراج على الوسط. Wannan sai ya shiga magana kuma ta a waɗanda suke raba idan an zo ga zakka. Wannan fitar da ake yi ushuri da irin nau'in ƙasa, in ba ku manta ba, wadda muka yi can baya, wadda ake ba da 1/10 na amfanin gona ɗinta. To su waɗanda duk suke yin aikin nawaye, wa zai biya su? Direct hukuma za ta biya su, ko cikin kuɗin da suke tara za a biya su? Kun ji na biyu ko? Na uku, ko kuma shi wanda ake karɓa gare shi shi zai biya? Kun gane bambancin abubuwan guda uku? Magana uku ce yayi. Shin na farko, waɗanda suke karɓa haraji da ushiri na amfanin gona, su wa zai biya su? Direct gwamnati za ta biya su daga baitulmali na gwamnati ɗaya, ko waɗanda suke karɓa gare su su za su biya su? Biyu, ko kuma cikin kuɗin da suke karɓowa cikinsu za a biya su? Kun gane jama'a abin da suke nufi ko? Sai ce to nan malamai dukkan sun yi saɓani da Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da Imamu Malik. Ya kawo ra'ayin kowa hadda Sufyanu Sauri, malamin hadisi. Sufyanu Sauri, wasu sun tafi akan cewa a cikin dukiya a wannan kuɗin zakka ɗin, yayin da Imamu Malik ya tafi akan cewa akan wanda yawa aiki, mai land ɗin shi zai biya. Mun gane? Amma dai Allahu a'lam, wani lokaci idan aka bar abin akan cewa wanda kawwa aiki shi zai biya ka, to na rashawa za ta iya shigowa. Ko ba haka ba? Aiki ne na gwamnati. Ƙwamma ma gwamnati ta saka har da kuɗinka sai ita ta biya ka direct, bisa ga a ce shi zai biya ka. In shi zai biya ka, za ka iya ɗaga mashi ƙafa, saboda in ka yi mashi keke da keke da ya kamata, ka san abin da zai baka ba abin a zo a gani ba ne. In ka sassafta mashi, za a ka iya sassafta mashi, sai ya ɗauka cikin abin da ka sassafta mashi, kamar yadda wasu ke yi. Ba FRS kawai ba fa. Mafi yawan wurare inda ake biyan kuɗaɗe wanda za a ce ga accessor wanda zai biya, da yawa suna yin wannan. Duk mai zuwa wurare daban-daban wajen authentication ne na takardu, wajen authentication, wajen abin gane na sa abin nan a kotuttuka, duka suna harkar son ganin dama. Wannan officially kila takardar nan abin da za a biya gwamnati 1005 a yi stamp ko a kotu ko a wani wuri. Amma sai a zo a shirya da wannan accessors ɗin wanda suke accessing ɗin takarda, sai a sa ma 150 ma, saura sai ku raba Ana wannan zalunci. Duk mai zuwa wurare wannan aikin, abin da sa gaya muku, ni da na sani ne, na fi shekara 10 ina authentication na takardu. Wanda yake Abuja aiki ya same shi, duk wanda za yana waje wata ƙasa, Allah ɗan uwanmu zai zo authentication. Ba na gaya muku don wanka wani ya zo ya ce mai authentication da na bari aiki ya miya ban yi. Dama fi sabilillah ne ake. To duk wanda ke zuwa nan zai ga irin yadda ake cin hanci da rashawa ga abin nan. To kun ga idan aka bar shi aka ce kai za ka biya mutum direct, dole wannan cin hanci da rashawa shi ƙaru. Yanzu fa ɗan na goro ne shi yasa ake zalunta gwamnati, ina ga a ce shi zai biya ka direct. To don haka ra'ayin waɗanda suka tafi akan cewa gwamnati za ta biya, whether cikin kuɗin ko kuma cikin kuɗin baitulmali ɗinta, wannan ina ganin wannan ra'ayin ya fi zama daidai insha Allah. To wannan shine game da wannan karatu na wannan fasali. Har wa yau akwai fasali ɗaya wanda yana da ɗan tsawo ko shi, amma fasali na ƙarshe ne ƙarƙashin abin da ya shafi haraji da jizya. Wannan fasalin yana magana ne akan yadda ake awo ɗin. Shin ya ake gano, ya ake auna ƙasa ta kowace ƙasa a fitar mata harajinta? To nan over the years, shekaru na musulunci, zai kawo mana tarihi har zuwa ga lokacin shi malamin da ya yi wannan littafin, yadda aka bi aka yi ta amfani da awo daban-daban. Jama'a, mun san measurement ko? Ina ko yanzu muna da measurement daban-daban ko? Kun san can locally measurement, ko da yake har yanzu ana yi, akwai wanda ake abin nan zaka ga ya zo a cikin littattafai da hadisai. Na farko a yi wannan unmula, ana ce mashi unmula, fingertips ko? Wannan daga wannan zuwa nan, daga fingertips sai mi? Sai taƙa ko? Wannan taƙa haka. Daga taƙa sai zira'i, daga zira'i shi kuma daga nan zuwa nan. Kun gane? Daga zira'i sai gaba ba, daga nan shi kuma zuwa abin nan. Mafi yawa rijiya ana cewa gaba kaza ne, to shi ake nihi tsawon hannunka zuwa nan. Kun gane jama'a? To haka ake ta amfani, kuma haka mutane suke suna gano tsawon idan an ka ce a tsawon abubuwa. To ko yanzu da zamani ake cewa an ci gaba, har yanzu measurement na ba guda ba ne. Babu wani standard measurement wanda ake amfani da shi, ƙila a ce duk duniya shi ake amfani da shi. Ina ga akwai Europe abin nan ko? Ko akwai jama'a? Kada in tafi ina ta magana.
Akwai.
Wani ne standard wanda duk duniya da shi suke amfani?
Kaga
Eh?
Meters.
mita da feet shi ne ya mamaye duniya.
Akwai meters, akwai feet.
Mita da mi?
Kaga millimeter, meter, kilometer ya mamaye duniya.
Eh. Ta, ya mamaye duniya, amma kamar America ba da kilomita suka amfani ba.
Miles.
Da mile suka amfani.
A'a, ai shi kuma mile daban kuma shi kaga yanzu America
Shi wannan na tsawo ne na tafiya ko?
mita kan shi ma distance kenan.
Mm. Mm.
So kaga Europe da yawancin duniya suna using meter, millimeter, meter, kilometer, kilometer.
Ta. To su kuma wasu wanda ba Europe ba suna amfani da
Amma America yana using shi foot, inches, inches, inches da miles haka.
Kenan babu dai wanda yake standard duk duniya wanda ake amfani da shi duk duniya.
Na'am?
Ba wanda za a ce guda ne duk duniya kowa shi yake
Amma yawanci duniya.
Akwai, akwai for example, in kana zancen tsawon kamar tafiya daga nan zuwa wani gari kaza, za ka ce mita ko kilomita.
sai dai a yi converting. Okay. Mm.
Amma idan fili ne za ka ce kamar square meter ko kuma.
To shikenan. Almuhim dai ko lokacin tsari na musulunci akwai wannan. Akwai lokacin da ake amfani da ƙafa. Kun gane jama'a? Wannan ƙafa. Ina ga ƙafa ita ce 12 inches ko? Abin da sanin kafin mu je cikin karatun za ku gani suna ta kawo nau'ukan abin nan, ban san hikimar da ta sa malam ya kawo wannan ba. Wasu za su yi amfani da ƙafa, foot.
Ko kuma feet. Wasu za su yi amfani da zira'i. Kun gane ko? To duka dai yana son ya gaya maka cewa duk wanda za a amfani da shi ya zama da wanda za a wa da hukuma ya zama tana da standard wanda take amfani da shi. Ba dole sai an yi uniform na awo ba, amma a san cewa ga wanda za a yi amfani da shi. To kuma idan aka ce ga wanda za a amfani da shi ya zama tsawon kaza, ga abin da mutum zai biya. Dama dai abin da ake buƙata ga komai, la darara wala dirar, babu cuta babu cutarwa. In awo na feet aka yi maka, to feet nawa za ta ba da abin da za ka biya. Idan awo na zira'i aka yi maka kuma, a ƙarshe duka idan aka zo za ka ga idan aka yi conversion ɗin za ka ga duka abubuwan kusan ɗaya ne, ko ba haka ba? Duk da cewa ko da zakka wani lokaci akwai wanda kai za ka duba wanda fi maka sauƙi. A wajen shanu za ka duba ƙirkar 30 ya fi maka sauƙi, haka wajen raƙuma idan suka yi yawa. Mun fahimci wannan? To wannan shine wannan. Amma idan ka dawo Najeriya, su ba da meters suke amfani ba, da inches suke amfani. Kun gane? Babu laifi. Bai cikin wailul lil mutaffifina fa. Wailul lil mutaffifina abin da ake nufi the same ma'auni, ka je da ma'auni yanzu ka yi amfani da feet, duk feet inci 12 ne, an auna ma can inci 12, sai yanzu ka koma mai da shi inci 11 da rabi. To wannan shine mutaffifin, wailul lil mutaffifin. Amma ka sayo kamar yanzu duk mafi yawan masu sayo abinci a ƙauyuka, kwano ko buhun da suke so abinci da shi a kwano ba da shi irin shi ne suke saidawa ba. Buhun zaka kila ƙarami ne ko babba, amma idan suka zo kasuwa za su sai da shi da standard wanda ake amfani da shi kasuwa. Kun gane jama'a ko? To mu je karatu. Babu yana da abin nan kuma shine na ƙarshe. Faslun fasali. Mala ya ce wal kharaju haqqun ma'lum ala misahatin ma'luma fa'tubira fil ilmi biha thalathatu maqadir tanfi al jahalati anha. Yace haraji hakki ne sananne akan ƙasa sananna, waton a ce maka ƙasa inci kaza ko ƙafa kaza. Yace to game da ilimi ana kula da three consideration, abubuwa guda uku, domin a guji jahilci da cuta wajen shi mai biyan haraji ko kuma wanda za su karɓi haraji. Na farko cikin wannan abubuwa guda uku ya ce ahaduha, na farkon su, miqdarul jaribi bizira'il masmuhu bihi, tsawo gwargwadon kirdada eka shine aljarib da za a yi awo da zira'i ko abin awo wanda hukuma ta yadda da shi. Ashe idan za a yi awo jama'a, awon da hukuma ta yadda da shi, wanda kowa ya yadda da shi, da shi ake yi. Kada kai ka kawo naka ka ce kai ga wanda kake son ka yi. A'a, in kai haka za ka cuci mutane ko kuma mutane su cuce ka. Wasani, na biyu, miqdaru dirhamil ma'khudhu bih, gwargwadon dirhami, kuɗi wanda za a karɓa. Shin yanzu eka 10 an ce abin da za ka ba da harajinta shine ƙila 5,000. Muna ji ko jama'a ko? 5,000. To a san wannan 5,000 ɗin da aka ce 5,000 na Najeriya shine miqdar, ko kuma dala 500 misali. To kowane a san da kuɗi dirhami, saboda shi dirhami ɗin idan aka ce dirhamin Saudiya ya bambanta da na Misira, ya bambanta da na Sudan. Kun gane ko? Yanzu idan kuka duba ko a dala, duk da cewa yanzu da an ce dala, wadda ke wata rana ana cewa US dollar, amma dai ba America kawai ke amfani da dala ba ko? To sai an yi specifically US dollar. Kun gane ko? Ko Nigerian naira, mu ɗaya ke amfani da naira ko? Ba Suriya suna amfani da ita ba? Suriya suna amfani da lera. Wani ya gaya min duk wai suna guda ne, saboda su Larabawa lera ta fi sauƙi gare su. Amma duk concept ɗin guda ne, naira da lera. Suriya suke amfani da lera.
Kun gane ko? Almuhim dai misali ya ila kun gane abin da nika nufi da US dollar, ko ba haka ba? Pounds, wani pounds ake magana? Pound sterling ko na ina ko na ina. Kun gane jama'a ko? Su wannan ƙasashen Franconia su ma idan aka ce sefa, shin sefa guda ce ko suna da bambanci? Eh? Duka dai a san kuɗin da ake nufi. Wasalisu, na uku, miqdarul kailil mustawfa fihi, awo na gwargwado wanda aka yi amfani da shi. Fa ammal jarib, amma nan eka ɗin da ake nufi, fa huwa asharu qatabatin fi asharu qasabatin, wal qafizu asharu qasabatin fi qasba, wal ashiru qasbatun fi qasba, wal qasba sittatu adri'in, fa yakunu al jaribu 3600 zira'in mukassara. Wannan awon jama'a duka an ba amfani da su. Da ni bincika ɗazu, duk duniya wannan awon da suke magana ba amfani da shi. Kuma ba mamaki yau shekara 1000 da yin wannan littafin. Kun gane ko? Wannan ekar da yake magana ya ce 3600 zira'in. Idan ga awonsu a wannan zira'i 3,600 su zai ba da wannan ma'aunin da yake magana. Kun gane? Lalle na bincike gaba ɗaya duniya yanzu ba su amfani da wannan. Ya dai kawo shi misali saboda a san, kowa ya san abin da ake nufi. Wal qafizu 360 zira'an mukassara, wa huwa ushrul jarib, wal ashiru 36 zira'an, wa huwa ushrul qafiz. Wa amma zira'u fal azru'u sab'u aktsaruha al qadiyya, thumma al yusufiyya, thumma as-sauda, thumma al hashimiyya الصغرى وهي البلالية، ثم الهاشمية الكبرى وهي الزيادية، ثم الأمرية، ثم الميزانية. To kun ji nau'ukan aune-aune da aka yi amfani da su over the time na musulunci. Akwai wanda ake ce ma al-yusufiyya, za mu ji a lokacin wa aka yi amfani da shi. Akwai wanda ake ce ma al-hashimiyya sugura, akwai al-hashimiyya kubra, akwai az-ziyadiyya, akwai umariyya, akwai mizaniya. Duka waɗannan nau'uka ne na awo da aka yi amfani da su na gane faɗin ƙasa da duk abin da ake nufi. Ko mu tashin mu muna ji ana faɗin a wannan ɗakin ƙafa 14 ne ake cewa ko? Ƙafa 14 ne. Yanzu kaga ba a maganar ƙafa, sai dai a yi maganar me? Eh? Har yanzu a ƙauye ko ana amfani da ƙafa. To a yanzu a birni da me ake amfani?
Square meter.
Eh? Shi ina house developers?
Mita.
Mita. Kun gani? To duk waɗannan an yi amfani da su, za mu gani a wannan. Ya ce fa'ammal qadiyya wa tusamma zira'ud dur. Wa'annan qadiyya ana ce mata zira'i na awon gidaje. Fa hiya aqalla min zira'is sauda, bata kai na waccan sauda ba. Bi usbu'in wa sulusai usbu. Shi farkon tashin farko usbu, yatsa. Yatsa guda da kuma 1/3 na yatsa. Shi ne tashin farko za abin nan lowest unit na wannan awo na abin nan, me take da suna alƙadiyya. Zira'i da rabin abin nan yatsa da 1/3 na yatsa. A koda yaushe an kai magana aka ce ana magana na jikin mutum, kamar da kuka sani ko da mudu ana amfani da mutawassiɗin mutum, average, ba mai babban jiki ba wanda da gani za a ce kai na ga wani jibgegen mutum, to ba amfani da irin shi. Haka ba amfani da ƙaramin mutum, mutum dai kamili wanda ba ƙarami ba kuma ba wanda ba, average dai a taƙaice kowa ya san average, to shi ake amfani da shi. Yatsa shi 1 da 1/3 shine the lowest unit na wannan ƙadiyya. Kun ga wannan shine amfanin jama'a modernizing. Yanzu da wani ya yi wannan littafin, da yanzu a baya-bayan nan aka samu wani ya yi littafi na tsarin mulki A musulunci shi ba zai kawo wa'annan ba. Zai kawo mana modern measurement wanda kowa zai iya ganewa. Kun gane ko jama'a ko? Amma duk da haka su a hankali ta wannan za su iya awon su. Yanzu ko ƙirga ɗin nan da kake gani, mutanenmu na da da wannan da hannun mutum sai ya ƙirga maka miliyan. Ko da ke can da babu matsaloli fa. Yanzu ina ga mutum da ya kai 33 ya fara bacewa saboda matsalolin duniya. Da zuwa nake ce malam dai wai ko ban da lafiya ne, nace a matsaloli dai ne na duniya. Ce sai ya ɗauko waya, ga waya ga hannun shi. Kafin shi sashin abin da ya manta me wanda ya bugo, wanda zai buga mai, ya manta me zai gaya mashi. Ga waya ga hannu. Ko ma in ma ya manta waye ne so ya buga ma. Bala'i. Allah tsare mu. Kun gani? To yanzu in ana haka waya ɗaya abin ina kaka iya ƙirga miliyan ga hannunka yayi haka, akwai yadda suke tsarin ƙirga. Don haka Allah ya sa mu dace. To kun dai ji wannan the lowest unit nata shine abin nan ɗan yatsa da 1 bisa 3. Wa awwalu man wada'aha Ibn Abi Layla al-Qadi wa biha yata'amalu ahli al-Qulwazi. Yace na farkon wanda ya fara aza wannan ana ce mai Ibn Abi Layla al-Qadi. To da gare shi ne aka samu sunan. Kun san ko a zamani yanzu likitoci kada ya muku shishigi, an ce mafi yawa duk wanda ya discovering ɗin wani magani ko wani ciwo sai a alakanta shi da sunan shi ko? Wasani ko Ebola yana ga kila sunan wani wani ne ko? Eh? Corona fa? Eh, kila sunan wani ne wanda ya fara gano corona. To malaria? Eh? To tetracycline kila shi sunan wani kakan wanda ya fara yin tetracycline ne. To ko a musulunci haka duk wanda ya zama shi yayi inventing ɗin wannan abun yasa abin sai kaga ana alakanta shi da sunan shi. To wannan awon wanda the lowest unit shine yatsa da 1 bisa 3 na yatsan mutum average. Wannan Abil Hilal abin nan ya sunan shi Abi Laila al-Qadi shi yayi ta, sai aka kira wannan awon da sunan alqadiyya, daga alqadi. Kun gane? Wa ammal Yusufiyya, ai shi kan Yusufiya da ji kun san kowa ake nufi. Yusufiya. Dole ne kun san Yusuf ne. Shi kuma na Yusuf, Yusufiya wa hiya allati tazra'u biha al-qudatu ad-dur bi Madinati salam fa hiya aqallu min az-zira'i as-sawda bi sulusai usbu'in wa awwal man wada'aha Abu Yusuf al-Qadi. Shi kuma wannan nau'i na awo wanda ake ce mai Yusufiya, wanda ya aza shi shine ake Yusuf, Abu Yusuf al-Qadi, bai kai girman wancan ba, na wancan babu sulusi, shi zira'i ɗaya ne, shine the lowest unit. Kuma a wancan lokaci malam ya ce alƙalai da shi suke amfani, musamman ga awo na gidaje. Kun gane ko jama'a ko? Musamman ga awo na gidaje alƙalai da wannan suke amfani. In sun je za a ƙirga. Kun gane jama'a? Yanzu akwai wannan kamar taƙadin nan, akwai lokacin da alƙalai da shi suke amfani. Akwai ko yanzu za a iya mutawassiɗin mutum wanda yake tafiya tsakanin wannan ɗan kaf ɗin da yake da shi, za ka ga kusan ɗaya ne da shi ake amfani. Amma dai it's not accurate haka. Amma dai kusan za ka ga duka abu ɗaya ne. Kun gane? To shi wannan na Yusufiya lokacin a Madinatu Salam da shi ake amfani. Wa amma zira'u sauda fahiya atwal min zira'i dur bi usbu'in wa sulusai usbu'. Shi wannan shi kuma yafi wancan tsawo. A wa awwalu man wada'aha ar-Rashid, Haruna Rashid. Ina ga kuna jin Haruna Rashid ko? Lokacin Abbasiya rahimahullahu ta'ala, qaddaraha bi zira'i khadimin aswad kana ala ra'sihi wa hiya allati yata'amalu biha an-nas. Yace awon an samo shi ga Abu Yusuf, ya yi amfani da zira'in wani bawan shi, wani baƙin bawan shi, bawa ne ma. Kila a lokacin shi ɗaya ke ganin a cikin mutane shine mutawassiti, sai a wannan lokaci da zira'in wannan bawan ake amfani. Duk inda za a yi awo sai wannan bawa ya tafi ya auna. Kun gane ko jama'a ko?
Larabawa, wai sunan wannan awon as-sauda. As-sauda shi wannan bakin bawan, saboda shi ake aikawa da zira'in shi ake amfani. Ina ganin dai kila kafin ya mutu sai da an ka samu wani shi kuma wanda daidai zira'insu ɗaya. Amma dai da sunan wannan har bawan ya mutu, har lokaci ya tafi, duka wannan nau'in na awon ana ce mai as-sauda, awon bakin mutum. Ila kuna tare da ni ko? Wahillati ya ta'amalu biha an-nasu fi zira'il baz wa tijara, ya ce da shi mutane suke amfani da shi wajen tijara, kasuwanci, wal abniya, da gine-gine, wa qiyasi Nil Misr, da qiyasi na Nil na Misra, da tsawon shi da mi duka haka haka suke amfani da shi da wannan awon. To bari mu ƙarasa su sai mu tsaya a nan, duka suna da yawa. Wa amma zira'ul hashimiyya as-sughra hil bilaliyya fa hiya atwal min zira'i sauda bi usbu'ain wa thuluth usbu. Dukkan su wa'annan duka da dai tashi da lowest unit shine yatsa. Wannan dai ko shi ake ce ma yatsa ko? Me wasu ke ce mashi? Me yan Kano ke ce ma wannan? Wannan gashi. Eh? Gashi wannan me ake ce mashi?
Yatsa.
Yatsa ko? Kun gane ko? To dukkan su da lowest unit inda suke amfani da shi shine da yatsa ake amfani. To shi kuma wanda ya fara ƙaƙa shi, ya yi inventing ɗin shi shine Bilal ibn Abi Burda. Wa zakara annaha zira'u Jidda, ya ce wannan shine abin awon da Jidda can a ƙasan abin Saudi Arabia suke amfani da shi. Okay, sorry, annaha zira'u jaddi, zira'in kakan shi Abi Yusuf Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Sahabin annabi ɗin nan Abu Musa, in ba ku manta ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi a ƙasar Yaman a matsayin shugaba, wanda annabi ya tambaye ya gaya mashi ga abubuwan da zai yi guda guda, ya karɓi zakkarsu ya mi. To shi Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, da wannan zira'in yake amfani da shi. Shi kuma ya tsawon shi yake? Shi zira'i 2 ne da sulusi. Wa hiya anqudu min ziyadatin bi salasati arba' ushur wa biha yata'amalu an-nasu bil Basra wal Kufa. Wannan zira'i ya ce a wancan lokaci mutanen Basra da Kufa duka a cikin Iraki kenan da shi suke amfani. Wa amma al-hashimiyya al-kubra wa hiya zira'ul milki wa awwalu man naqalaha ila al-hashimiyya al-Mansur rahimahullah, Abu Ja'far al-Mansur shi ya fara yin wannan da ake ce ma hashimiyya rahimahullah ta'ala. Fa hiya atwalu min az-zira'i as-sawda bi khamsati asabi' wa thuluth usbu, fatakunu zira'an wa thumunan wa ushran bis-sawda, wa yanqusu anha hashimiyyatu sughra bi thalathati arba ushur, wa summiyat ziyadiyya li'anna ziyadan masaha biha al-ardu sawad wa hiya allati yazra'u biha ahli al-ahwaz. Yace an kira ta da sunan Ziyad saboda wani daga cikin shugabanni na musulunci wanda ake ce ma Ziyad shine ya ƙaƙata yake ganin cewa da wannan awon ya kamata a yi amfani. Tuna ga sai mu dakata a nan ko? Lokaci ya tafi, amma dai har yanzu akwai nau'i biyu na yadda ake awo na musulunci na gano tsawon ƙasa ko tsawon wani abu. Dukkansu dai a nan idan cikin karatun da muka yi mun gane cewa the lowest unit, ina daidai ina faɗin lowest unit wanda ake amfani da shi shine zira'i. Kun gane ko jama'a ko? Shine ake amfani da shi har a gane abin nan. To daga nan magana daga zira'in da wannan awon wasu suna amfani da taƙa. Wani lokaci a yi amfani da me da gaba na abin nan, wani lokaci a yi amfani da ƙafa. Amma dai dukkansu wannan awon da ake magana a je a dawo duka ana maganar average na mutum. Kun gane ko jama'a ko? Average mutawassidin mutum, ba babba mai girma ba, ba kuma a ƙaramin mutum ba. Wannan kenan a wannan fasali na ƙarshe na wannan babi na abin. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe shi cikin zukatanmu ka gafarta mana. Akwai tambaya ko ƙarin bayani?
Maganar zaɓe, lokaci ya yi ko? Mun ƙara. Eh, to. Mai maganar abin nan zaɓe a satuttukan da suka gabata na cewa kowa ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa lalle ya yi ƙuri'a, kuma haƙiƙani a mutane an yi. To don haka lalle gaskiya duk da cewa an yi ƙoƙari, amma mun yi sakaci. Previous zaɓuɓɓukan da aka yi, ratar da muka ba mutanen da wannan wanda muke zama da su, ina nufin ko kuma mu ce kudancin ƙasar nan, yanzu ratat gaskiya ba ta da yawa. Lalle akwai many factors da suka yi contributing na wannan. Yana yiwuwa tashin hankalin da ake yi, wasu ba su ma gida. Wasu kuma bayan tashin hankali, wani ma na maganar talauci ce. Wani ke gaya min ya je nan Kaduna Road, irin yadda mutanenmu suke zaune 'yan gudun hijira cikin ban tausayi da hali na ƙaƙa nake yi. Ya ce wasu kamar sun zautu, kana ma gaida su ba su ko kula da kai saboda irin halin da suke ciki. Ba magana abincin safe, balle na rana, balle na dare. To kaga irin waɗannan waɗanda suke cikin wannan hali, ina ma za ka musu magana su je su yi katin zaɓe? Wani ma in kai mai magana katin zaɓe sai ya zage ka. To wannan shi ma is another factor da ya contributing na da yawan mutanen mu ba su yi ba. Na uku wanda ba hujja ba ce, a so da yawa talaka suna cewa to mun yi zaɓe, an ce muna wani mutumin kirki ne, mun yi mun je mun ga ya canza ko ya je ya kasa. Don haka dai mu yanzu ga maganar zaɓe mun ɗebe ɗan ma. Ba mu da wani karsashi na mu je mu yi zaɓe, wanda kamar da nace ba hujja ba ce. In an yi so dubu an samu abin nan, bai hana ka je ka abin nan sai a samu mutumin kirki. Don haka wannan ba hujja ba ce. Lalle mutane su tashi bayan an yanka katin zaɓe, su tashi su ga sun daddage sun zaɓi wanda alal aƙalla suna da hujjar da za su ba Ubangiji. Wani saboda me ka zaɓe shi? Ya Ubangiji, ina ganin tsakanin duk wanda suka hito 'yan takara na jam'iyyu ɗin nan da muke da su, wani na jam'iyya kaza ya fi, to alal aƙalla kana da uzuri wajen Ubangiji. Amma in ka zaɓe shi based on political affiliation, saboda a yi sak PDP sak ko APC sak ko NPP sak, wannan ba tsari ne na musulunci ba. Kowace jam'iyya ka duba wani ne best cikin ta a kujerar da suka fitar ka zaɓe shi, wannan shi ya fi cancanta. Kuma kada ka ce wai babu mutumin ƙwarai. Lallai a da yawa waɗanda aka saka cikin zaɓuɓɓukan nan bara gurbi ne. Amma dai mun sha faɗa, ko tsakanin Abu Jahali da Abu Lahabi, an ka ce yanzu da Abu Jahali da Abu Lahabi sun fito zaɓe, kuma babu makawa sai ka zaɓi guda. To sai ka duba wani ya ɗan fi dama-dama. Kafirai fa. To don haka baka da hujja ka ce duka ɗaya ne, ƙarya ne. Duk wanda ya ce maka duk ɗan wanda suka fito duka ɗaya ne, ƙarya shi ke. Lokacin da Sayyidina Umar ya fitar da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dukkan su adilai ne, amma mutum shida ya fitar, ya ce cikin su su tayi su hidda guda nasu. Duk ya san kowane su ya cincinta, amma ya ce su tayi su fitar. Sai ga su kowane su yabba kanshi abin nan, kowane ya jaye cikin shida ɗin nan, guda ya jaye ma guda, guda ya jaye ma guda, suka zama saura su uku. Cikin uku ɗin nan guda ya zama alƙali, ya ce shi ya jaye musu su biyu, amma shi zai zaɓe. To don haka maganar cewa candidate ɗin Accord Party da na NPP da na APGA duka ɗaya ne ba gaskiya ba ne. Ko kai da ka haifi yaranka kana son su duka, dole akwai wanda ya fi wani. Kuma fi ɗin nan, kamar da ake cewa duka, akwai hanyoyi da dama wanda za ka auna ka Ga cewa wani ya fi, ka jinjina, ba wai kawai just one factor ba za ka duba. Kaza da kaza, sai ka yi general assessment, sai ka fitar da wanda za ka zaɓa. Aƙalla idan ka yi haka, kana da hujjar da za ka ba Ubangiji. Allah ya dace da mu. Sai maganan a zaɓe da za a yi, census na ƙasa domin tantance Najeriya ko adadin mutane nawa take da su ce za a yi, da yake shi gidaje gida-gida za a isko mutane. Kuma abubuwan da ake ta amfani magana na social media cewa akwai column na addini ko mina ne, duka babu shi. Mutane ne kawai. Ni na mamakin har yau mutum ya zauna kawai ya ƙarya wadda sai ka rasa abin nan, wani ƙila ciwon ƙarya gare shi. Don haka duka wannan babu. Mutane sai su yi ƙoƙari su abin nan domin taimaka ma gwamnati ta san adadin yawan mutane, duk da cewa suna amfani da ilimi bayan an ƙirga ɗin, suna kula da ƙaruwar da mutane suke yi daban-daban. A fatar Allah ya sa mu dace. Already abin is overtaken, za ka ba buƙata sai mun tattauna su. Allah ya sa mu dace. Ina ganin na bismillah.
Mutum yakan yi salatul istikhara kafin ya yi zaɓe?
Mala ya ce mutum yakan yi salatul istihara kafin ya yi zaɓe? Babban magana, ina malamai? Kafin ka yi zaɓe kana salatul istihara? Jama'a, ko da muna ra'ayin. To mu koma ga hadisin da yake a istihara. Hadisin Jabir yaka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yin istihara kamar da ya karantar da mu wata sura ko aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Don haka duk abin da kake neman Allah ya maka zaɓi, lallai an shar'anta ka yi istihara. Kuma in ka yi istihara ɗin nan tana da sharuɗa. Kada ko da ka yi istihara kai fa ga inda ra'ayinka yake, baka ganin komai. Ka yi ƙoƙari ka zama neutral. Ka yi ƙoƙari ka fi ƙarfin zuciyarka. Dan idan ka abin nan fa, in baka tsaya ka zama neutral ba, ko ka yi aikin banza ne, baka iya gane. Duk da cewa akwai magana cewa Allah ka zaɓa maka wannan zai maka amfani. Amma kada ya zama already kai ka yi taking side kafin ka yi. Haka babu matsala. A kamar da Imam Bukhari, duk hadisin da zai sanya cikin littafin shi na Bukhari sai ya roƙi Allah. Ya yi sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah. Bayan duk ya bi hanyoyi na tabbatar da wannan hadisi, sannan a ƙarshe kafin ya rubuta shi sai ya roƙi sallah nafila biyu, ya roƙi Allah shi datar da shi ya yi istihara in wannan hadisi ingantacce ne kafin ya saka shi. To don haka yanzu kaga mu da muke nan Najeriya, bayan zaton akwai wanda abin da a matsayin na ƙasa wanda ya kai muhimmancin shugaba ba. Duk zaman nan da muke fa, saboda akwai shugabanci ne fa. Da sallar da kake yi kafin ma a kai rayuwar duniya, da komai da ka sani yana da alaƙa da shugaba. Ashe ko shugabanci ya cancanci wannan. Dan shi ne kada ku ɗauke shi magana ta wasa ba fa. Zaɓen shugaba. Wallahi da addininmu, da rayuwanmu, da kasuwancinmu, da zamantakewanmu, da komi yana da alaƙa da shugaban da za mu zaɓa. In mun ka zaɓo na ƙwarai, mu samu saiti a rayuwarmu. In mun ka samu bara gurbi, rayuwarmu ta ɓalɓale ta lalace. Kuma wai shin duk rayuwar da ake magana duk ta shugaba ce? Yanzu in yanzu aka zauna za a ba da tarihin ƙasa da mina ne, me yake cin kusan 70% na tarihi? Shugabanci. Ai akwai abin da ba shugabanci ba, amma sai ka gani duk magana ce ake yi ta shugabanci, kamar tarihin kawai, saboda tarihi rayuwar gaba ɗaya ta ta'allaka da me? Da shugabanci. Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ulya. Allahumma inna nas'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'al al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina wa humumina. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أجبت وإذا دعيت به أعطيت يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك.
العليا. Ya Allah, mun roƙe ka, muna tawassuli gare ka Allah. Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka kawo mana ɗauki da agaji. Allah ka kawo mana ɗauki da agaji. Allah ka kawo mana ɗauki da agaji. Allah ka mana maganin talauci. Allah ka mana maganin tashin hankali. Ya Allah ka mana maganin yan Boko Haram. Ya Allah ka mana maganin barayi ya rabbal alamin, yan bandit ya rabbal alamin Allah. Ya Allah ka kawo mana ɗauki. Allah, wannan zaɓuɓɓuka da za a yi ka sa a yi su lafiya a wanye lafiya. Allah ka ba mu ikon ƙarfin zuciyarmu mu zaɓi shugabannin da suka fi zama alkhairi. Allah ka zaɓa mana. Allah mun tuba. Allah mun tuba. Allah mun bar maka zaɓi. Allah mun tuba, mun bar maka zaɓi ya Ubangiji. Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Allah, musulmi na gida da na asibiti wanda ba su da lafiya Allah ka ba su. Wanda suke da lafiya Allah ka ƙara musu. Allah, buƙatocinmu Allah baka buƙata sai mun gaya maka ɗaya bayan ɗaya. Allah ka sani ka fi mu sani. Allah ka fi mu sanin abin da ke zama alkhairi. Ya Allah ka biya mana buƙatocinmu. Allah, abubuwan da suka dame mu Allah, Allah baka buƙata mu gaya maka su. Allah ka sani, Allah ka mana maganin su. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.